Kada ka daina yin wannan addu'ar. Ita addu'a, alama ta ijaba ta addu'a, kamar yadda wasu malamai suka ce, shine ka ji baka kosa da yinta ba. Da haka daga lokacin da kake yin addu'a, ka ji wannan addu'a baka kosa da yinta ba, za ka yi ta yi. Wato ba kai za ka gaya wa Allah ran da za a biya maka buƙatar ka ba. Me ka sani? Ai kai baka sani ba. Akwai abin da an hana ka yanzu, wallahi taimaka maka akai. Da an baka da an samu matsala. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba zuwa yayi kyauta. Bayan ya ba da wani abu, sai ɗaya yake cewa wallahi shi wato akwai wani wanda ba a ba abin ba, shi ne ya fi ba shi sha'awa a cikinsu, yana ganin ya fi cancanta a ba shi kyauta. Bayan ya tafi, manzan Allah sai yake wa manzan Allah bayani. Sai manzan yake cewa wallahi, ya ce ina yin kyauta sai in bar wani wanda na bari din na fi sha'awar a ba shi kyautar fiye da wancan, amma ina tsoron kada Allah ya kifar da fuskarsa akan wutar jahannama. To da haka akwai wanda za ka ba shi kyautar, kana so ka ba wani kyauta, amma ka fahimci waye shi. Wani duk inda kake kallonsa mutumin kirki, kuɗi ne bai shigo a jiwonsa ba. Daga lokacin da kuɗi ya shigo a jiwonsa, shi ya zama mutumin banza. In sun ƙare kuma zai dawo masallaci. An gane? To kai kuma sai ka fahimci yadda yake. To dole kaga ba za a zo a ce kai lokaci ɗaya ka ce ungo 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 kawai saboda kana ƙaunarsa ba. To yanda kai ma kake iya fahimtar mutum, ya kake kallo kuma Allah ya fahimce ka. Ba maki idan dukiya kake nema, ba maki ana baka dukiya za a yi kidnapping ɗinka. Sai aka ce bari a jinkirta maka sai matsalar kidnapping ɗin ta kawo, sai Allah ya baka dukiyarka. Ka gane? Da haka akwai abubuwa da dama wanda ba za ka faɗa Allah ba. Wallahi hatta lafiya, kana ta roƙon Allah lafiya, kaga an hana ka lafiyar, ba maki inda ka samu lafiyar akwai inda za ka je. In kuma da ka je gurin nan kuma za ka samu wata illar da har abada ba ka rabu da ita ba. To sai a aje ka, sai kai ta wahala a nan. Amma abin da ake ƙoƙari shine addu'a ka ce aka an sama, shine a baka mai kariya har sai wannan yanayin ya mai wuce, kan nan kuma sai Allah ya ɗauka ya baka, ya zama ba za ka ji. Ka duk abin da Allah ya akwai hikima a cikinsa. Ka ci gaba da addu'a, mu ma muna fatan Allah ya yi maka matsalolinka kuma ya biya maka bukatunka na alheri. Dan mu ba mu san wace irin buƙata ba ce, amma in na alheri ne Allah ya biya maka, in na shari ne ba da mu ba. Na.